Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a masu sauraron mu daga wanda suke cikin dole haka zuwa na waje. Zan ɗan ƙara wani ɗan fashin baƙi kaɗan, ko kuma in ce wata 'yar tunatarwa ga waɗanda suka sani da kuma waɗanda ba su sani ba. Ya kamata na ga mutuwar a Larijani ta dake mu sosai, haka ne. Duk wani wanda yake son Iran dole ya ji wannan abun. To akwai abubuwan mutane da yawa da maganar gaskiya ba su san abubuwan Iran ba. Wasu kuma su ɗan gani su shige ne tun bayan October 7 ɗin nan. Wannan harin da ta yi na wannan yaƙin shine hankalin mutane da yawa gadan-gadan ya dawo kan Iran. Saboda a lokacin yanzu suke sanin Iran ɗin. To da yawa gaskiya mutane da ba su san siyasar duniya ba su san wace ce America ba, wace ce Isra'ila ba, a baki kawai suka san Yahudawa. Magana gaskiya kenan, shine wannan matsalar. Da mutane sun san su waye Yahudawa, wace ce America, ko kuma a dunkula ce Zionist. To maganar gaskiya, idan aka ce a mutanen Iran a miliyan 90, a ce miliyan 88 sun mutu, miliyan 88 sun mutu, a ce miliyan 1 ko miliyan 2 a cikin Iran su ne kaɗai suka yi surviving, amma ƙasan nan an kashe ta. Kai ka ɗauka a ce mutum 100,000 ne ko mutum 10,000 ne kaɗai ɗan adam da ya rayu a cikin Iran, ko da ku dukkanin su yara ne wannan mutum 10,000, ko kuma mata ne zalla suka ragu, amma duk garin sun mutu, amma sun yi nasara. Wallahi ya kamata duk duniya kowa ya sara musu, saboda da wa suke faɗa? A suna faɗa ne da Zionist. Zionist ɗin nan su ne shaɗanun duk duniya. Wata tawaga ce wai ta mai tsatsauran ra'ayin addinin a cikin Yahudanci, wanda su ɗin ba wai sun kasance zallan Yahudawa ba ne. Akwai wanda zaka gani a cikinsu wanda ba Yahude ba ne, amma ɗabi'a shi irin na Yahudawan ne. Akwai wanda zaka gani ko ba Yahude ne, amma shi ba Zionist ba ne, saboda shi bai kai matsayin ma da zai zama Zionist ba. Ma'ana sai ka zama gangariyan jibgegen shaiɗani sannan ma zaka iya zama a kira ka da Zionist. Wata tawaga ce ta tsinannu wanda Allah ya tsine wa albarka. Wata tawaga ce ta ɗagutai. Wata tawaga ce ta irin su a tsinan cewa ma sun shiga sun yi tsanani sai da suka ƙare a fasadi. Kamar yadda misali ka ɗauko mu a wulaya a ce mutum ya ƙare babu shi, to su ma sun ƙare, don haka sun zama babu su illa jiki ya faifa ya zama shaiɗan. To su ne waɗannan tawagar. Ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron mutuwa, ba sa tausayin humanity, ba sa tausayin ɗan adamtaka, ba sa tausayin dabba. Su ɗin ba su san ya ɗan adam yake jin shi a matsayin ɗan adam ba, su ba ɗan adam ba ne. Su face kawai zaka kalle ta kaga sun yi kama da ɗan adam, amma gaba ɗaya halayyarsu da activities ɗinsu da komai ba irin ɗan adamtaka ba ne. Sun saba ma hankalin ɗan adam, sun saba ma jikin jinsiya na ɗan adam ma sun saba mata. To ya kamata ku san suwaye waɗannan. Su ne Zionist. Su ne wanda suka yi imani akan cewa, ku fahimci fa wannan tafiyar da ake yi, ran ba Yahude guda ɗaya, ran ba Yahude guda ɗaya a duniya daidai yake da ran ba Ingile mutum 1000. Wato ma'anan mutanen Ingila wanda suka dinga mutuwa saboda su, suka zauna suka kare su. To ran ba Yahude guda ɗaya daidai ke da mutum wannan ɗarin. A sauran mutane kwa, Larabawa, Turawa da sauran mutane ire-iren baƙaƙen fata, ran wannan Bayahudan guda ɗaya daidai yake da rai 1000. Da haka shi a gurin wannan Bayahudan, a gurin Zionist, a nasu karatun, idan aka ce maka an kashe wani Bayahude guda ɗaya a cikin Isra'ila, ba fa muna magana leaders ɗinsu, zaɓaɓɓunsu ba, a'a, a ce an kashe Bayahude guda ɗaya, to su daidai yake an kashe mutum 1000 a gurinsu. Ba sa kallon kai mutum 1000 da suka kashe maka, ciwon da suke ji ya fi naka. Wallahi duk wannan kisan da suka yi da wannan ciwon da muka ji, yana da kyau ku fahimta. Ka cire ma maganar Netanyahu da ake cewa an kashe, ka ɗauko wani daga cikin bodyguard ɗin Netanyahu, in dai ba Yahude ne, ba su fanshi abin da suka yi ba, ba su fanshi ba. Sannan abu na biyu da za ku fahimta shine duniyar nan hannunsu take. A ƙasashen duniya guda 100 muna da ƙasa, wasu sun ce 195, wasu sun ce 196. Ina tabbatar muku duk duniyan nan kaf duniya, yamma, kudu, arewa, gabas, yamma, Iran ne kaɗai take tsaye da ƙafarta. Iran ce kaɗai ƙasar da zaka shiga ka samu ba ta da madogara ko ƙwaya ɗaya da ƙasashen Yahudawa. Amma hatta China, hatta a kuɗin China akwai dukiyan Yahuda da ake sarrafawa. Hatta China, hatta Rasha.
Iran ce kaɗai ba ta mu'amala da ita, ba ma magana ce ta ka cire ma magana ce ta ofishin jakadanci, babu kasuwanci. Hatta China tana kasuwanci da Yahudawa, tana kasuwanci da Isra'ila, Rasha tana kasuwanci da Isra'ila. Iran ce kaɗai take da wannan zarra a duk faɗin duniya, wanda komai nata sai dai a yi mata ta bayan fage. Amma a ce kai tsaye ga wata allura tana gifta ta kasuwa tsakanin Iran da Isra'ila, babu. Duk duniya babu, babu da Amerika, babu da Isra'ila. Tuntuni ta yanke dukkanin wannan harƙallar, kuma tana zaune lafiya. Majority, yana da kyau ku sani, hatta ƙasashen duniya da suke mu'amala da ƙasashen Isra'ila da Amerika ba wai na biyan buƙatar su ba ne, dole ne. Hatta China ta kai wannan matsayin sai da ta bi su suka san mata wani guri. Ba kai saka rayu baka ƙarƙashin su ba. Yanzu ne fa ake nema a yanta duniya. Iran ba yaƙi take Iran bas Isra'ila Amerika ba. Ba yaƙi take akan tunin da dan ƙasar ta ne da tunin sun ƙyale ta. Ita yaƙi take yi a madadin duk duniya. Iran tana yaƙi a madadin ƙasa 190 da kusan 94, 195 ne. Wallahi Iran tana yaƙin domin waɗannan ƙasashen ne a duniya. Kai ka cire duk irin ƙarfin sojan Rasha da China da ake faɗa, Iran tana yaƙi a madadin su, tana nema ta 'yantar da su. Su take nema ta 'yantarwa. Tana ba da jinin su Larijani, su Sayyid Khamenei saboda ta 'yanta duniya. Idan ka bar Rasha ita kaɗai, wallahi ba ta iya wannan yaƙin ba. Ko China ba za ta iya da waɗannan Yahudawan ba. Waye yake zai iya faɗa da Iran, zai iya faɗa da Isra'ila? Sai Iran ɗin. Ita tuntuni ta san aikinta ne, dole ita ce mai wannan aikin. Saboda me? Saboda su ne muminai, su ne suke da tsarki, su ne sojojinsu ba su da fasadi, su ne jagororinsu suke bin Allah, su ne suke da jagorori waliyai, wanda hatta wasu shirye-shiryen sai an je an samu a halar Allah sannan aikata shi. Ka kalli yadda resistance ɗinsu suke, sai an yi karatun Kur'ani, sai an rantse maka da Kur'ani akan ka zaka yi riƙe amana, sai an bi abin da Kur'ani daki daki, layi layi, sakara sakara suke bi na Kur'ani akan yaƙin su. Suna kauce wannan tsarin za su faɗi. Da haka ba sa kallon ba Larijani ne yake riƙe da Iran ba, ba Sayyid Khamenei ne yake riƙe da Iran ba, Allah ne yake riƙe da Iran. Don haka wannan yaƙin da suke yi ba suna yaƙar Iran ba ne, Allah suke yaƙa. Ba kuma wanda ya sai yaƙi Allah ya ci nasara. Duk wanda ya fito zai yaƙi Allah sai ya faɗi, Allah ne mai nasara. Ya kamata ku sani, su abin a taya su murna ne da Allah ya zaɓe su, ya ga da su zai yi aiki, zai yanta duniya. Su nasara suka ci, duk duniya ba su samu wannan matsayin ba ne. Idan Allah ya ga dama, yana da dakarori da zai faɗa da zai aika. Yanzu misali, Annabi Musa annabi ne, annabi ne, ba waliyi ba ne, annabi ne, katimin annabi. Amma abun mamaki, da me Allah ya halaka shi? Ba da wuƙa suka yaƙi ya sari Fir'auna ba, da dakarar ruwa ya halaka Fir'auna. Lamaruzu, da me Allah ya halaka shi? Da sauro. Don haka shi Allah dakarun shi suna da yawa. Da Allah zai ga dama sai ya ce da Iran ɗin kwanta, ku tafi ku kwanta ku huta. Allah ya aiko guguwa, iska, guguwa ta shafe mai Isra'ila, ta shafe mai Amerika, ta shafe mai Ingila, ta shafe Faransa, ta shafe ƙasashen Laraba nan, ba wanda ya ce saboda me. Ba wanda zai ce a ya aka yi haka, baka isa ba. Ba isar ka ma bata isa ba. Ka sa hankali ma ka ce wai hankalinka zai duba abin, baka isa ba. Allah zai yadda ya ga dama. In Allah ya ga dama sai tura fari. In Allah ya ga dama ya tura kuɗin cizo. In Allah ya ga dama ya tura sau, duk abin da Allah ya ga dama shi tawaga ce. In ya ga dama ya turo musu ma missile ɗin daga sama, ba san daga inda suke zuwa ba. Kai ya ga dama ya buɗe ƙofar wuta daga sama ta fito ta zubawa har ta ƙarar da su. Allah nan dai lokacin Samudawa da Sa'adawa da su mutanen Annabi Lut aka ɗauka aka kifar da su, shi ɗin ne dai Allah har yanzu, shi ne dai Allah Annabi Muhammadu, ba wani ba ne daban. Da haka yanzu ganin damar shi ne yake amfani da ƙarni a matsayin ya amfani da hannun ɗan adam dai, maimakon ya amfani da mala'ika sai yake amfani da hannun ɗan adam ya isar da saƙon da yake so ya isar, ya ceci duniya. Da haka ina ba mutane shawara, ina ba 'yan uwa da waɗanda da ba su san waye ce Amerika da Isra'ila ba, ku san Iran da wa take yaƙi. Wallahi wannan yaƙin banda hannun Allah ne, Allah ne ke yaƙin, wala Iran bata isa ba. In an ce ta fito ma bata izo, bata fito ba. Ba Larijani ba, idan kowa ya ƙare a cikin Iran, babu ko kaɗai, babu kowa, an kada ƙasar nan, an ci nasara.
Su kansu ku ji hira abinda Netanyahu, abinda Trump yake faɗa. Maganar Iran ta kauce hankalinsu. Ya ce duk yadda suke buga lissafi akan Iran, ba su taɓa bugawa sun kai sun san Iran ta kai haka ba. Duk yadda mutane masanansu suka dinga cewa kar ku shiga yaƙi, kar ku yi kaza, sai yanzu suka ga ashe ɗin su ɗin ba komai bane a gaban Iran. To ƴan uwa, ba mu gode wa Allah ba? Eh, mutum da aka kashe wa Iran, me ya tsaya? Ran da aka kashe Sa'id, aka kashe Sayyid Qaid, ko awa ɗaya ba a yi da shahada shi ba, su ma sanar da shahada ba, suka dinga gargaza Isra'ila. Kai ba za ka ga wani bambanci da yin shahada da bai shahada ba. Yanzu shin me bambancin shahada shi da rashin shahada shi a yaƙin nan? Sai nasara ma da aka samu, jinin shi ya zama nasara ne. Haka wannan shi ma narja ne. Ku jira ku ga abin da zai faru. Ku ga irin jiya da air defense system sai da zama kamar babu ita a cikin Isra'ila. Kawai sarin ma yanzu wani gudu ba ta kaɗawa. Iran ta ci ƙarfin Amerika da Isra'ila, 'yan uwa, ku sani. Wallahi Amerika da Isra'ila Gabas ta Tsakiya sauran aiki ne. Ko yanzu Iran ta janye ta baiwa Hezbollah da Yamane, wallahi sai sun kore su daga Gabas ta Tsakiya, babu su. Sai dai ta fuskanci Europe ko wani guri kuma. Da haka ya kamata mu dinga kallon nasara. In ba za ka dinga kallon nasara ba, kai nasara ta kwana 100, kwana ɗaya Allah ya jarabce ka, ka kasa hammala wannan kwana ɗaya rak ɗin, ka koma kana kallon, ka daina kallon nasara kwana 100 saboda jarrabawa kwana ɗaya. To me za a kira ka, ɗan uwa? To wai shin ma ya za a yi su ta yaƙi ba za a kashe su ba? Jama'a, kun san ku assassinate ɗin da Isra'ila da Iran ta yi a wannan tun da take ba taɓa asa da fa ita kadai ake kashe jagorori. Ku je ku bincika shekarun da aka yi tun bayan yaƙin Iran, Iraki da Iran, Iran ake kashe mata jagorori. Ba za ka taɓa jin an shekara ba a kashe wani jagora ba. Ba ta ramawa, ita ake kashewa a shekara sama da 30 ko 40, ita ake kashewa ba ta ramawa. Yanzu me zamu ce wa Allah banda godiya? Da fa ire an fa kashe ire-iren wannan da yawa da aka sassaba da su. Yanzu kuma ta kai munzalin da su ne muke jin nasu, duk masifar su muna da ɓoye-ɓoyen su, suna sakin wani wani kuma ana tako bayanan su. Wallahi sai bayan an gama yaƙin nan, in ka ji jagororin da aka kashe, ka je ka duba wannan meeting ministan su na da, ka kalli yadda zaka ga manyan mutane a majalisar nan Netanyahu, yanzu duk babu, sai bakin fuska. Kas ɗin nan ne kawai wani jibgegen jagora a cikin Isra'ila da ya rage, amma duka ba fuskokinsu. Me yake nuna maka? Duk sun ƙare. Netanyahu nan a kalli yaƙin kwana 12, kullum sai an nuna shi yana meeting. A ce ƙarfe kaza su juya su, a ce sun tafi daga guri kaza sun yi kaza. Da yake lokacin bata tashi ta rama assassinating din ba, haka suka yi waƙa jirin wallan su, kullum yana fito. Yanzu ina Netanyahu? Eh, duk yadda za ka yi ka ce ƙarya ne bai mutu ba, ka cire wani a ce eh ne ko wani abu, ya ta ina yanzu duk meeting ɗin da za a yi ba a ganin shi. Amma yaƙin kwana 12 kullum sai an gan shi a cikin meeting, ba ma hoto ba, bidiyo, yanzu babu. Duk yadda za ka sa uzuri kai tunanin Netanyahu na nan, ka san baya nan. To me zai yi wa Allah saboda godiya? Kun san menene muhimmancin ranar Netanyahu a gurin su? Su ba mutuwa abun kunya ne, ya kamata ku sani. Su ba mutuwa a ganin su kasawa ce, su abokin gaban su ne. Su ba sa son ba sa su ba sa mutuwa saboda wannan fahimtar tasa, rai ɗaya yake da mutum 1000. To ya za a yi a cin ƙasa mutum 1000 sun mutu? Yanzu nan Netanyahu ya kai miliyan 1 ba ma mutum 1000 ba. To sai kuma mu kasa kallon nasarar mu da Allah yake mana. A'a, kan mu yi wa Allah butulci, yan uwa. In muka yi haka mun yi wa Allah butulci. Ya yake ba mu wannan nasarar ya jarabe mu raɗaya mu kasa jarabtuwa? Annabi ne fa yake yaƙi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutum nawa aka kashe wa annabi? Eh, yanzu a tunaninku ko da annabi yana cikin Madina yana fitowa yaƙi ana aka kashe mai kawu, Allah yana kallon annabi amma ya dinga ɗiban mai mutane, sai ku tunanin Iran ba za a ɗiban mata kowa ba? Haka ake yi? Mutane kuma ku dinga rasa hankalinku ku ta maganganu iri-iri. Ya kamata a ce tun kafin abin nan ya zo kullum sai mun faɗi wannan. Muna cikin ka rahoto muke tuna muku za fa ai kaza, za a yi kaza. Ni na fidda rai, ban fidda rai da kowa za a iya rasawa a cikin Iran ba wallahi. Ko sayyid ko sabon supreme leader ɗin nan, kar ku fidda rai da su iya kashe shi. Kuma ya kamata ku sani ko sun shiga ƙarƙashin ƙasa, akwai makamin da yake huda ƙarƙashin ƙasar nan fa. Ko sun shiga ƙarƙashin ƙasa akwai makamin da yake fasa shi. Haka ya kamata mu da hayyacin mu. Matakin farko mu dinga duba da wa Iran take yaƙi. Majority mutane muna ta faɗin ƙarfin Iran, ba ma nuna muku, ba a tuna muku baya, ba ku san wace ce Amerika da Isra'ila ba, shi yake ka haka. Amma duk wanda ya san Amerika da Isra'ila, wallahi tallahi ƴan uwa, zai ga ba komai za ga ba za ma ka ɗauka jarrabawar anewa Iran ba, cewa za ka yi to a wannan ba a jarabtar su. Duk duniyar nan suna taimaka Amerika a yaƙin nan, da duk duniya Iran take yaƙi wallahi. Duk duniya Iran tana yaƙi da duk duniya.
Ina tabbatar maka in ka cire ƙasa uku a duniya, su ne kaɗai za ka ce ba sa taimaka wurin yaƙar Iran: Rasha, China, North Korea. Ba na tunanin duk duniya akwai ƙasar da in bata bada makamai sai ta bada kuɗi a ɓoye ko sojoji. To mi zamu yi wa Allah banda godiya? Tana faɗa da duniya, ke ƙasa ɗaya, China da Rasha sun yi tagumi sun zuba miki ido kina faɗa. Me zamu yi wa Allah banda godiya? Ya kamata duk lokacin da muka Allah ya jarabce mu, to mu kalli nasara, haka Allah yake so. Amma wannan kasawa ne a gare mu dan adam, yi lokacin da muke ta kallon nasara dan ya jarabce mu kuma mu kasa, a wannan ai butulci wa Allah butulci ne. Ya kamata dan Allah dan Annabi yan uwa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu kalli abin da ke gaban mu, mu ci gaba da addu'a, mu mai da hankalin mu kan abin da muke yi.